Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh an Nafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Sai ɓangare na biyu, a bayanin wasu ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Sai ɓangare na uku shine a bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na ilimin tajwidi waɗanda suka shafi waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala, da abin da ya shafi hukunce-hukunce na waɗannan riwayoyi. A yau a tare da ni akwai arammomi guda biyu. Aramma na farko shine Diya'ul Haq Muhammad Sada, zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi. Sai aramma na biyu Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda shi zai mana karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلهنا آخر، إني لكم منه نذير مبين.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi wadda muka saurara daga bakin aramma Muhammad Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin aramma Abdulrahman. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fi thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Lalle a kissan Samudawa akwai ayoyi waɗanda suka cancanta su ƙara ma mutum imani da abin lura yayin da ya nazari akan abin da ya shafi kissansu da tarihinsu da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da su. Idh qila lahum, wato yayin da aka ce musu tamatta'u, ku ɗan ji wani daɗin rayuwa, hatta hin, har zuwa na ɗan wani lokaci. Saboda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari can cikin suratu Hud da sauran surori, a lokacin da aka ce kada su soke wannan taguwar ko wannan raƙumar, da suka soke ta, sai Allah subhanahu wataala ya ce fa'aqaruha faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Wannan thalathata ayyam, kwana ukun nan shine ake nufi a nan. Idh qila lahum tamatta'u, ku dan ji wani daɗin rayuwa na daidai kwana uku. Shine fa'aqaruha faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Fa'atau an amri rabbihim, sai suka yi girman kai daga al'amarin ubangijinsu. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, sai tsawa ta kama su sosai. Wa hum yanzuruna, suna gani suka ba sanya za su yi ba. Subhanallah. Famastata'u min qiyamin, a lokacin da azaba ta zo ba su iya tashi daga inda suke ba, ba inda za su je, babu mafaka, babu wurin gudu kuma. Wa ma kanu muntasirin, kuma ba a taimake su ba, ba su samu agaji ba, sannan sashin su bai iya taimaka ma sashi ba. Allah subhanahu wataala ke cewa qauma nuhin min qabl, haka abin da ya shafi mutanen annabi Nuh, su ma an halakar da su kafin su, saboda annabi Nuh ya riga waɗannan annabawan me zuwa. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sana illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Innahum kanu qauman fasiqin, lalle sun kasance mutane ne masu fasikanci, wato masu ta'addanci. Alfisku shine saba ma Allah, aikata manyan laifuffuka a doron ƙasa. Allah ki ta was sama'a banainaha, kuma lalle sama mun gina ta bi aidin, da ƙarfi. Aid a nan abin da ake nufi shine da ƙarfi, kamar yadda Abdullah ibn Abbas, babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma habru hadhihi al-umma, wato kogin wannan al'umma akan abin da ya shafi ilimi, musamman na tafsirin Alkur'ani mai girma. Wato Allah yake cewa mun gina sama da ƙarfi. Wa inna la musi, wato ba da hannu ba ake nufi, ina fata an gane. Shi yasa wannan ala wazn af'al ne, inda wancan ne zai zo ala wazni fa'ala, shi wazaninsa fa'al, wannan kuma af'al. Wa inna la musi'un, kuma mu masu yalwatawa ne. Wal arda farashnaha, kuma lalle ita ƙasa mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfiɗawa ko wannan shimfiɗawan da aka yi ma ƙasa. Ga shi nan kowa ya ga yadda Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa mai ƙasa, sannan ya sanya duwatsu yanda ba za ta dinga raurawa ba, kamar yadda ya bayani a wasu surori. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, dukkan halittu gabaki ɗaya mun halitta su sinfofi guda biyu, wato nau'i guda biyu. An yi ma wannan aya fassara biyu. Na farko wato baki da fari, nau'i opposite haka, a dogo da gajere, fari da baki, haka, duka dai wani abin nan nau'i kala biyu haka aka yi halitta.
Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi zaujaini shine mace da namiji. A 'yan adam za ku ga akwai maza, akwai mata. Haka su ma dabbobi akwai maza, akwai me, akwai mata. Shine khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun ko tadhakkaruna. An yi haka ne domin ku samu wa'aztuwa, ku samu tunawa akan waɗannan ni'imomi da Allah ya ta yanda zai ƙara muku imani. Wato ba kara zube Allah ya wannan halitta ba. Ba mamaki idan kuka lura da wannan ya ƙara muku imani da kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah. Allah yake cewa ku yi gaggawa ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala wajen imani da abin da ya saukar da shi, da annabin da ya zo da shi, ya turo shi, da annabawan da ya turo su ma gabaki ɗaya, sannan da barin aikata laifuffuka. Inni lakum, lalle ku sani dai, manzo Allah yake cewa lalle ni gare ku mai wa'azi ne mubin kuma bayyananne. Wato ina bayyanan muku da wa'azi wanda ba wani bana ɓoyewa, dare da a kasuwa ne, a wajen mawasim ne, a ina ne, da inda na ga dama ina kiran ku zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wala taj'alu ma'a Allah ilahan akhar, kada ku haɗa Allah da wani wajen bauta. Shi yasa Allah ya yi bayani a inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Babban laifi yana babban laifi a duniya shine mutum ya kasance yana shirka, yana shirka, yana haɗa Allah da wani wajen me, wajen bauta. To kuma shirkan nan babban shirka babba wanda shirkul akbar, shirka ya kasu gida biyu, akwai asgar. Babban shirka wanda Allah yake cewa in dai mutum ya mutu wato bai tuba ba, to Allah subhanahu wataala baya me, ba zai gafarta masa ba akan zunubansa na shirkan nan da shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma in ya tuba to Allah kafin ya mutu Allah zai iya gafarta masa. Shine wala taj'alu ma Allah ilahan akhar. Wannan yake nuna mana girman shirka, girman shirka. Mutum ya dinga nisantar duk abin da zai kasance yana da alaka da shirka, sawa'un babban shirka ko karamar shirka. Karamar shirka ire-iren su riya, mutum ya dinga aikata abu domin a san shi ko domin neman suna ba don Allah ba. To wannan shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan haka. Duk abin da zaka yi ka tsaya ka yi shi don Allah, kuma ka tsaya ka bauta ma Allah shi kadai ba tare da ka haɗa shi da wani ba wajen bauta. Inni lakum minhu nadhirun mubin, kuma lalle ni mai muku gargaɗi ne sosai, kuma gargaɗin na wanda yake a bayyane. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah ta'ala, yayin da muka dawo za mu karasa bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.